Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wato ziyarar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump zuwa Birtaniya. Ziyarar da ta ƙare da babban saɓani tsakanin wato shi shugaba Trump da Prime Minister na Birtaniya Keir Starmer. Saɓani akan Gaza, batun kafa ƙasar Falasɗinu, wanda a gurin Trump ya fito nuna mai tasa a fili na ci gaba da yaƙar Falasɗina, duk da yake na cikin damuwa akan batun fursunoni, musamman maganar Hamas na cewa daga yanzu abin da ya sama har-haren da Isra'ila suke ikirarin za su zo su mamaye Gaza, wato sabon wato Gideon, Operation Gideon 2 da suka ce za su yi, to fa Hamas sun ce za su fito da fursunoni kan tudu su zama su ne sahun farko cikin har-hare da Isra'ila za ta kai, in an kashe za su kashe su da hannunsu. To Trump ya nuna damuwarsa akan wannan, ya nuna damuwarsa akan wannan, ya kuma nuna damuwarsa akan ci gaba da wato kafa wato ƙyale Hamas a cikin Gaza da yunkurin tilas sai an ga bayan su, da nuna dagiya akan kin amincewa da kafa ƙasar Falastinu, wanda hakan kamar taimakawa Hamas ne, kamar marawa Hamas baya ne, kamar ƙarfafa su ne. Ba shakka wannan matsaya ce mummuna wacce Trump yake a kai, wacce ta bawa duniya mamaki. Kamar ba Trump ba ne ba wanda ya kamfen da al'ummar musulman Gabas ta Tsakiya, inda ya yaudari jama'ar musulmai na wato jihar Michigan ta Amurka. Shi da kansa ya ce sun mara masa baya kuma zai yi abin da zai faranta musu rai, har da maganar wato Falastinu. Duka mun raja akan cewa idan Trump ya zo abin nan zai yi sauƙi, har ma suka rinka sa'insa da shi da Biden, ana ganin kamar shi wani wanda zai fi kawo sassauci ne. To amma da ke mutanen wato shi kullum har abada maki maki ne, ba a raina maki, abin da baka zato ba sai maki ya maka a lokacin da kake zaton sassauci ne. To dai Trump ya wato nuna kwaɗayinsa a fili na ci gaba da wato kashe Falasɗina, duk da yake ya ce ya san su kansa Yahudawa na Isra'ila suna so su a dakatar da yaƙin kuma hakan zai faru. To sai dai yana ganin yaƙin fa zai iya ɗaukar lokaci, zai iya jimawa, amma dai Amurka tana ƙoƙarin dakatar da hakan. Wannan magana ce a fili ta yaudara wacce duniya ta kalle ta a matsayin raina hankalin duniya. Trump ne ya ba wa wato wancan mutum Benjamin Netanyahu, shi ne ya ba shi dama, ya ba shi green card na ya riƙa aikata abin da ya ga dama. Shi ya ba shi dama na ya ci gaba da yin dukkan abin da ya ga dama da nufin karkaɗe Hamas a Gabas ta Tsakiya. Babu wani abu na hari da wato sojojin Isra'ila su kai face Trump ne ba su dama su yi komai. Hatta harin da aka kai Qatar, duk da yana ƙoƙarin nisanta kansa da abin, Amurka ta fito ta ce ta yi Allah wadai. Bayanai sun fito, Trump ɗin da kansa ya tabbatar da cewa an sanar da shi gabanin haka, sai daga baya aka zo aka ce 'yan daƙiƙu kafin aka yi harin aka gaya masa. Duka yaudara ce, yaudara ce a fili. Don haka Amurka ita ke bayan duk abin da Isra'ila ke aikata ta hanyar ba ta makamai da ƙarfafa mata gwiwa cikin duk abin da take yi. To fa amma ana yin 'yan kewaye-kewaye. To a gurin ne shi Firayim Minista na Birtaniya Keir Starmer ya fito ya rushe maganganun Trump game da Gaza, inda ya kira da a kafa ƙasar Falasɗinu, a kuma shigarwa da al'ummar Falasɗinawa kayayyakin agaji da gaggawa, a ba su dama su 'yan adam ne suna da 'yanci, wanda wannan ita ce manufar Birtaniya, wanda wannan saɓani ne mai kaifin gaske tsakanin ƙasashen guda biyu, tsakanin Birtaniya da ainihin Amurka. To amma dai jigon ziyarar ba wannan ba ne. Jigon ziyarar shine haɗakar tattalin arziki tsakanin Amurka da Birtaniya, inda Donald Trump ya tashi takanas ta Kano ya dira a cikin Birtaniya, aka halarci wannan zama da nufin zuba jari na kuɗaɗe kimanin dalar Amurka ko kuma euro biliyan 150, wanda ya daidai da kimanin dalar Amurka biliyan 203. Zai zuba waɗannan hannayen jari da nufin haɓaka alaƙar tattalin arziki tsakanin da Birtaniya, tare da wato haɓaka alaƙar AI da Microsoft, kayayyakin fasaha ta zamani tsakaninsu da Birtaniya. Donald Trump a wannan ziyara ya ja hankalin ita Birtaniya ɗin da cewa ya kamata ta dogara da Amurka wajen wannan, saboda ba ta da irin waɗannan kayayyakin na AI na zamani waɗanda suka shafi tsaro, waɗanda suka shafi dukkan fannoni na rayuwa, waɗanda za su taimaka mata wajen ci gaba. To wannan shine dalilin wannan ziyara. Don haka Wannan ziyara ce ta musamman da Trump ya kai, suka gana da Prime Minister na Birtaniya da nufin Amurka za ta zuba hannun jarin ta a Birtaniya. Haka zalika wasu kamfanoni na Amurka za su zuba hannun jari a wato Birtaniya game da abin da ya shafi AI, wato fasahar zamani da su sauran abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha na zamani domin ciyar da ita Birtaniya ɗin gaba. Sai dai wannan ziyara ta sha suka daga wajen manazarta, kuma an gargaɗi Birtaniya akan cewa za ta yi wata kasada ce, duk da yake Birtaniya tana kallon hakan a matsayin ci gaba. Wannan dai shine muhimmin abin, ko in ce waɗannan abubuwa biyu su ne muhimmin abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A tsarin mulkin mallaka a duniya, duka turawan mulkin mallaka suna ganimantar raunin ƙasashen da suke wa mulkin mallaka ne wajen mallakar su. Sai sun raina su, sun kalle su a matsayin wulaƙantattu, kuma sun tabbatar musu da hakan cewa ku ɗin gajiyayyu ne. Sai sun rushe al'adunku, sun tabbatar muku da su cewa al'adunku ba su dace da tsari na zamani ba. Sai sun rushe ƙwarewarku, ta tabbatar muku da cewa ƙwarewarku ba ta dace da ƙwarewa ta zamani ba. Sai sun muku barazana da dukkan abin da suka mallaka na ƙarfin tsaro da ƙarfin ci gaba a ta fannin tattalin arziki da fannin siyasa da fannin zamantakewa. Bayan sun gama tabbatar da gajiyawarku da rauninku da tsananin buƙatuwarku zuwa gare su, sai su zo su yi muku mulkin mallaka, ko dai da ƙarfi ko kuma ta hanyar ƙoƙarin ƙulla alaƙa da ku, wato ta bayan gida. A haƙiƙanin gaskiya, duk abin da suke muku tutiya da shi zaka samu dama abu ne da haƙiƙa kuke buƙata domin inganta rayuwarku. To amma kuma ba za su ba ku shi ba sai sun yi muku mulkin mallaka, sai su sa muku ɗan kaɗan tare da dasa muku abubuwa da yawa na matsaloli waɗanda za su ci gaba da tatsa ku ko da sun tafi. Daga cikin matsalolin shine kafa wasu cibiyoyi na jam'iyyu na siyasa waɗanda za su mai da su shugabanninku, waɗanda za su riƙa ziyartar su lokaci bayan lokaci, suna zuwa Turai ana ba su umarni da hani. Lokacin ma tun babu hanyoyin sadarwa, saɓanin yanzu da ana iya ba su umarni ba tare da sun tashi ma sun je ba, amma duk da haka suka ziyarci ƙasashen Turai. To wannan tsari na mulkin mallaka har yanzu Turawan Yamma suna bin sa a duk inda suke so su juya duniya. Abin mamaki, har a tsakaninsu ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ƙaƙubawa wata ƙasa daga cikinsu irin wannan tsarin. Misali, idan muka duba yanda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake mu'amalantar ƙasashen duniya da suka haɗa da ƙasashen Turai. Misali ƙasar Mexico, Brazil, Denmark da sauransu. Haka zalika Birtaniya ita bata sha ba, kuma akan ta ne za mu yi magana a yanzu. In ka koma sauran ƙasashe zaka tarar haka Donald Trump yake ƙoƙarin ya nuna musu dole ne su biya Amurka haraji saboda kayayyakin da suke shigar da shi cikin Amurka. Ta ina ne wannan matsalar ta samu asali? A ƙoƙarin Donald Trump na ƙarfafar Amurka da ƙoƙarin mai da Amurka ta zamanto mafi girman ƙasa a duniya da ƙoƙarin tabbatar da Golden Age of America wanda ya alƙawarin cewa daga sanda ya zama shugaban ƙasa za su fara, Donald Trump yana ci gaba da faɗaɗa mamayarsa ta fuskar amfani da tattalin arziki wajen tatse arzikin sauran ƙasashe ta hanyar karɓe musu haraji. To fa a yanzu Amurka ɗin ta dirawa Birtaniya duk da irin abubuwan da suka yi game da harajijika da abubuwa da suka wakana. To yanzu Donald Trump ya sanyo Birtaniya a gaba, ko Birtaniya ɗin tana cikin hatsari saboda me? Bata ma san hatsarin da take ciki ba saboda kwaɗayin abin da za ta iya samu na ci gaba daga wajen Amurka. Trump ya kai ziyara ne Birtaniya saboda Amurka tana son ta haɓaka wa Birtaniya ci gabanta ta fuskar fasaha, musamman fasahar zamani ta AI, domin a dama da su a kasuwannin duniya waɗanda suka shafi fasaha, wanda ana maganar ci gaba a yanzu ba a maganar Birtaniya. Wannan ita ce zamar da Amurka ta lasawa Birtaniya a baki, kuma da haka take so ta yaudare ta. To amma dai masana na ci gaba da gargaɗar Birtaniya cewa a hirɗinta ta kiyayi Amurka. Abin tambayar a nan shine, ta ina ne Birtaniya ta yi raunin da har aka batta a baya har ta kai ga yanzu Amurka take mata tutiya da za ta zo ta bata wato ci gaba na fasaha wanda zai taimaka mata wajen haɓaka tattalin arzikinta da ciyar da ita gaba da ƙarawa ƙasar ta tsaro sama da baya? A da can tun daga ƙarni na 18 zuwa ƙarni na 19, Birtaniya ita ce wato jagorar duniya ta fuskar ƙere-ƙere da ci gaba. Ita ce ta kawo jiragen ƙasa da motoci da kake gani ana hawa a duniya. A wancan lokaci babu kamar Birtaniya wajen yawan masana'antu, kuma dukkan masana'antun duniya suka nemi alaƙa da Birtaniya domin samun ci gaba. To amma daga baya ƙasashen duniya suka hoɓɓasu, aka bar Birtaniya a baya daga ƙarni na 20 zuwa wannan ƙarnin na 21. Me yasa Birtaniya ta samu ci baya har ta kai ga ta yi rauni a yanzu? Duk wanda ya dubi tsarin Birtaniya a yanzu, ya kalli yadda gine-ginenta suke da tsare-tsarenta da al'adunta na gargajiya, zai fahimci cewa Birtaniya tana kan tsohon tsari.
Birtaniya 'yar gargajiya ce, su kuma 'yan gargajiya duk inda suke dama ci gaban su abu ne mai wahala. Zaka iya kiyasi a garinku, wala Allah a unguwarku, akwai wasu tsofaffin gine-gine na wasu mutane da ake ce musu 'yan gargajiya. Da shigar su da mu'amalar su bata canja ba daga tsohon zamani. Sukan yi al'adu irin na mutanen ƙauye ko da a cikin birni suke. Sukan riƙe wasu al'adu na iyaye da kakanni wanda zamani ya watsi da su. Haka zalika ta fuskar addini ba su fiye karɓar abubuwa na ci gaba na ilimin addini ba. Sun fi riko da abubuwa da aka shigo da su cikin addini waɗanda asalin su gargajiyanci ne. Waɗannan su ake cewa 'yan gargajiya. Gidajensu na ƙasa da zaka tara a tsakiyar birane ya tabbatar maka da cewa mutane ne da ba sa canjawa. Ko da 'ya'yansu sun yi kuɗi sun samu duniya, ba su fiye barin irin waɗannan gine-gine ba, sai dai su je can bayan gari su gina irin gidan da suke so. Amma wannan gidan na gado yana nan a yanda yake har abadan abada. Daga nan zaka gane me nake nufi da cewa Birtaniya in ka duba tsarin gine-ginenta da yanayin wato yanda biranenta suke, zaka fuskanci cewa ainihin wato Birtaniya an barta a baya ne ta dalilin riƙo da gargajiya. Na'am, Birtaniya tana da ƙaƙƙarfan tsarin da ta yadda da shi, ta amince da shi, kuma ba ta taɓa yadda ta sake shi ba, shine institutional conservatism. Mun sha magana akan 'yan conservatism da liberalism tun lokacin zaɓen Amurka, inda muka faɗi cewa 'yan conservatism su ne ɓangaren su Trump, 'yan liberalism ba su ne ɓangaren su wato Biden. Wannan ta fuskar addini kenan, cewa su 'yan conservatism ba sa canja, wato suna riƙo da ra'ayin 'yan mazan jiya, ma'ana ra'ayin riƙau na addini wanda yake against ɗin auren jinsi, yake against ɗin wasu abubuwa, ƙin baƙi da sauransu, da riƙo da al'adun gargajiya. Sai dai Amurka ta fi tafiya akan tsarin liberalism sama da tafiya akan tsarin conservatism. To wancan tsari da na gaya muku, tsarin ci gaba na zamani da tsarin riko da al'ada ta gargajiya, shine wanda ita Birtaniya ta gina akai tafi mayar da hankali, shine institutional conservatism. To wannan shine ya ba su matsala, ra'ayin riƙau na gargajiya. Idan ka duba tsarin mulki wanda ake tafiya akai a duniya, ba a kan irinsa Birtaniya take tafiya ba. Misali, tsarin mulkin da ƙasashen Turai suke akai na samar da shugaban ƙasa da mataimaki, a yi zaɓe irin wanda ka saba, a tsaye da shugaban ƙasa, har yanzu suna kan irin tsarin gargajiya na riƙo da masarautu. Suna da wato sarauniya ta Ingila, bayan ta tafi ɗanta Charles ya zamanto shine wakilin nata. Daga nan gurin kuma aka naɗa prime minister, wanda shi prime minister da sauran ministoci na ƙasar su ne shugabanni, suke gudanarwa, amma ba su isa su zartar da komai ba sai abin da sarkin Ingila ya faɗa. Tun lokacin sarauniya Elizabeth, kai tun iyayenta da kakanni, sai abin da suka ce, babu wani wanda yake da ƙarfin zartarwa. Da haka sun bi tsari na diflomasiyar duniya, amma suna tafiya ne akan haƙiƙanin masarauta, tsarin masarauta. Da haka babu bambanci tsakanin tsarin sarauta wato Birtaniya a yanzu da irin ta Saudiya, sai ta fuska guda kawai. A fuska ɗaya shine su sun tsaye da wato wani shugabancin bayan na sarautar, yayin da su kuma Saudiya zallar sarautar ita ce suke jagoranci a cikin ƙasar. Da haka Firayim Minista na Birtaniya ba shi da wani abu da ya isa ya zartar sai abin da masarautar Birtaniya ta ainihin zartar, sai da umarninta, sai abin da take so. In yana so ya sai ya nemi izininta. Kenan gaba gaɗin da Netanyahu yake yi a Gabas ta Tsakiya, inda a ce Birtaniya ce, ma'ana inda a ce Birtaniya ce ta yi mamaya, to wannan Firayim Ministan ba zai yi wani abu ba sai abin da waɗannan sarakunan gargajiya ɗin suka ba da umarni. Riko da sarautar gargajiya ce ta sa za ka ga masarautunmu na gargajiya suna tafiya akan irin tsari na masarautar Ingila. Ka je gidan sarkin Kano, Sarkin Zazzau da sauransu, za ka ga an kwaikwayi irin tsarin, musamman gidan sarkin Kano. Ka duba masarautar Kano da wajen saukar baƙi da wajen kallon wasanni, duk za ka ga an kwaikwayi irin tsarin masarautar Ingila ne. To saboda haka suna riko da sarautar gargajiya tun ta jiya. To kamar da suka tafi akan wannan ta fuskar shugabanci, to fa haka ta hanyar kimiyya da fasaha sun fi riko da tsofaffin fasahohi na da. Sannan idan sababbin fasahohi sun zo, ba su fiye riƙon su da gaggawa ba, suna ɗaga ƙafa, kamar da ƙasa a ɗabi'a ɗan gargajiya, za a daɗe ana yin abu shi bai yi ba. Wayar hannu wannan akwai 'yan gargajiyar da sai da aka ɗauki shekaru da yawa suka fara yi. Wani sai ga har yanzu keypad ɗin nan ce a hannunsa bayan Android. Sai abubuwa sun ci gaba sosai, an yi nisa, sai ga ya ɗan matsu. Haka ɗan gargajiya yake. To haka Birtaniya take tafiya, ta ɗaga ƙafa ɗaya tana jinkirta ɗaya, tana sanda a haka tafiyar wahainiya, ba ta sauri ta fuskar kimiyya da fasaha. To wannan riko da tsarin gargajiya da ta shine ya bata matsala, ya kuma daƙilar da ita ta kai ga ƙasashen duniya sun hoɓɓaso sun danne ta. Misali Amurka. Amurka ta mayar da hankali wajen zuba jari a cikin kamfanonin bincike. Dukkan wata cibiya ta bincike zaka tarar Amurka ta zuba hannun jari, wanda haka yasa take samun bayanai da yawa na ci gaban na fasaha waɗanda wasu ƙasashen ba sa samu. Da haka take samar da ƙwararru a kimiyya da fasaha sama da ko'ina A faɗin duniya. Haka zalika ƙasar China, Japan, Koriya ta Arewa, Koriya ta Kudu, duka waɗannan ƙasashen sun hoɓɓaso, musamman Koriya ta Arewa, sun samar da manya-manyan cibiyoyi na ƙere-ƙere wanda Birtaniya bata samar da su. Haka zalika bayan ƙasashen Asiya, za mu ga ƙasashen Indiya da sauran ƙasashen Gabas ta Tsakiya irin su Iran sun hoɓɓaso, Pakistan sun yi wani irin ci gaba saboda tafiya akan sabon tsari na fasaha wanda zamani ya zo da shi, sama da ainihin wato ita Birtaniya da bata yarda ta tafi akan wannan tsari ba. To wannan ya janyo ainihin za ka ga sun samu wannan ci baya saboda irin ci gaban da ake. Ba ana nufin sun ci baya gaba ɗaya ba su, a'a, suna da ci gaba. Misali, idan na ma kamar maganar gine-ginen su da nai, ba ana nufin duk gine-ginen su haka suke ba, suna gine-gine na zamani. To amma har yanzu gine-ginen su na gargajiya suna nan, ba su yadda sun rushe su ba, sabanin Amurka da ba za ka iya samun su ba sai dai in guraren tarihi ne kawai. To amma su suna nan, ko da sun lalace sai dai a ƙara gyara su a irin tsarin da. To ana kallon wannan a matsayin dalilin da ya mai da su koma baya. Wannan ta fuskar ci gaba kenan, amma ta fuskar zaman lafiya zaka tarar Birtaniya ba ta cikin ƙasashen da suke yawan kutsawa yaƙe-yaƙe, ba ta cikin ƙasashen da suke tsokalo rigima, saboda tsarin su na gargajiya baya hukunta haka. Shi yasa ake ganin Birtaniya tana cikin ƙasashen da suka fi ko ina samun zaman lafiya a duniya. To da wannan zamu gane cewa wannan ci gaban da zamani ya samu, babu abin da yake janyo a duniya sama da faɗa cikin rikici. Duk ƙasar da ta fi ci gaba kuma ta fi fuskantar barazana da faɗa cikin rikici. To wannan shine abin da ake gani ya mai da Birtaniya har ta kai ga Amurka ta mata irin wannan hayan. Yanzu a halin da ake ciki, Donald Trump ya zo, za a ga hakika yana so ya kamar ya wayar da Birtaniya, ya ciyar da ita gaba, ya faɗaɗa mata fasaharta, ya ba ta abin da ba ta da shi na samar mata da cibiyoyi na AI, wacce ita ce fasahar zamani da take tashi a yanzu ta fuskar ƙera makamai, wanda makaman da ake amfani da su hypersonic daga cikin ballistic missiles waɗanda ake samarwa a yanzu duka AI ne. Hatta bama baman yanzu duk na AI ake yi. To hakan ce ta sa Donald Trump suka cimma matsaya da shi wato Mr. Keir Starmer, Prime Minister na Birtaniya, cewa zai ziyarci ƙasar domin su tattauna. Kuma shine abin da ya wakana, aka yi waccan ganawa. A cikin wannan ganawa sun cimma matsaya akan wato Amurka za ta saka hannun jari a fannin fasaha tare da haɗin gwiwa kan abin da ya shafi fasahar AI, inda Amurka za ta saka da abin da ya shafi makaman nukiliya, Amurka za ta saka wato jarin kusan kimanin euro biliyan 150, wanda daidai da dalar Amurka biliyan 203 kamar da muka ambata a baya. Sai dai wannan jari da Amurka za ta saka, ta gayyato wasu kamfanoni da za su ta haɗin gwiwa da suna Amurka, waɗanda waɗannan kamfanonin sun haɗa da Blackstone na Amurka, wanda ya alkawarin zai ɗauki shekaru 10 yana saka jari, inda a cikin shekaru 10 zai saka kimanin dalar Amurka biliyan euro biliyan 100 zai zuba a cikin wato asusun Birtaniya domin haɓaka fasahar AI. Haka zalika kamfanin Microsoft shi ma ya alkawarin ya saka biliyan 22. To wannan shine abin da ya kai Trump kuma suka tattauna. A yayin ganawa da manema labarai, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya kwaɗaitar da Birtaniya akan ta amince ta dogara da Amurka, za ta samu ci gaba sama da yadda take akai. Haka zalika Satya Nadella, ɗaya daga cikin shugabannin kamfanin Microsoft, shi ma ya ziga Amurka akan ta wato Birtaniya da ta amince ta karɓi wannan buƙata da Amurka ta zo da ita, ko wannan jari da za a zuba, ta ƙoƙari ta dogara da Amurka wajen wato haɓaka fasaharta da ci gabanta. Haka zalika Donald Trump ya bayyana manema labarai cewa muna ƙoƙarin ganin cewa Birtaniya ta sami amintacce kuma wadatattun kayan aikin AI, hardware da software duka, kuma gaba ɗaya waɗannan abubuwan mu mun tanade su, muna da su. A taƙaice, Amurka tana tutiya da kamfani manya-manya irin kamfanonin duniya waɗanda take su irin su Google da sauransu, da irin ci gaban da suka samu wajen ta ainihin ja hankalin Birtaniya cewa ta zo a haɓaka mata AI da hardware da software duka, a faɗaɗa mata, a haɓaka mata ci gabanta. Wannan wani nau'i ne na janyo hankalin Birtaniya akan cewa wannan ita ce buƙatar. To sai dai masana waɗanda suke 'yan Birtaniya sun tashi tsaye haikan wajen martani ga wannan buƙata ta Amurka. Suna kallon wannan a matsayin wata yaudara ce Trump ya zo da ita na ƙoƙarin daƙilar da Birtaniya da rushe Birtaniya da mai da ita koma baya, ta yadda sai abin da Amurka take so za ta yi. Haka da yawa daga cikin manazarta suka kalla. Daga cikinsu akwai wanda yake cewa abin da Amurka take ƙoƙarin yi, tana so ta fake ne da yarjejeniyar haɓaka tattalin arziki da nufin za ta janyo wa Birtaniya ci gaba. Tana so ta mai da Birtaniya ta koma wani reshe na Silicon Valley. Ina ne Silicon Valley? Silicon Valley wani yanki ne da yake a arewacin California, Wanda nan ne cibiyoyi na manya-manyan kamfanonin fasaha na Amurka suke. Kamfanin Apple a nan yake, Google a nan yake, Facebook a nan yake, wato Meta, haka zalika Intel da sauransu, duka suna wannan yanki na wato Silicon Valley. Da haka a nan shi wannan manazarci yana kallon kamar kai tsaye Amurka tana so ta samar da wani yanki na ci gaban fasaha, ta faɗaɗa kamfanin fasaha ta a Birtaniya ne. Da haka ita Birtaniya amma da ita kamar wani yanki na Amurka, kaga kenan ta zama yarinyar Amurka madadin kasancewar ta ƙasa mai zaman kanta. Da haka ta kula da wannan yaudara, haka wannan manazarci ya faɗa. Daga cikinsu akwai Alex Kirchhoff, shi ma manazarci ne, ɗaya daga cikin masana na Birtaniya, inda shi ma ya fito ya gargaɗi Birtaniya akan wannan kasada da take shirin yi, inda yake cewa idan har Birtaniya ta yadda ta gina AI ɗinta da software ɗinta akan cibiyoyin bayanan Amurka, to fa abu ne a fili cewa ƙasar mu ta lalace. Ku lura fa da wannan gaba. Idan Birtaniya ta kuskura ta gina AI ɗinta da software ɗinta akan bayanan cibiyoyin bayanan Amurka, to mun lalace. Ma'ana Birtaniya ta zama koma baya, ba ta da nata kamfanonin, sai dai ta dogara da na Amurka. Me zai hana ta yunkuri ta samar da nata? Da zarar ta dogara da na Amurka, to Amurka za ta dawo ne ta riƙa lafta mata haraji sai yadda ta yi da ita. Hatta abin da ya shafi ci gabanta ta fuskar tsaro, Amurka za ta bata umarni da hani ne, ko ta bi ko a ƙaƙuwa mata takunkumi. Shi yasa daga nan gurin yake cewa kamar yadda na niƙar Amurka, a cewar safa, kamar yadda na niƙar Amurka hatsari ne ga tattalin arzikin Birtaniya, domin hakan zai kuntace ikon Birtaniya na fitar da kayayyaki zuwa Tarayyar Turai. Me yasa ya faɗi wannan magana? Idan har Amurka ta dogara, a Birtaniya ta dogara da cibiyoyin bincike na Amurka da kamfanoni na fasahar Amurka wajen samuwa da kanta AI da softwares ɗinta, ta gina su akan haka, to fa hakan zai kasance ba ta da wani hurumi ko iko na fitar da kayayyakin da take kerawa zuwa inda take so a Tarayyar Turai sai inda Amurka ta ce. Idan Amurka ba ta amince ba, ba za a je ba, domin ba ita ce tushen abin ba, Amurka ita ce tushen abin. Kaga kenan zuwa ta zuba wasu kuɗaɗe manya-manya a Birtaniya, na hannun jari a Birtaniya domin samar da waɗannan kamfanoni ko cibiyoyinsu, hakan yana nufin Birtaniya ta zama wani ɓangare na cibiyar kamfanonin Amurka irin Silicon Valley. Da haka yake cewa haka zai zama wato matsala ga tattalin arzikin Birtaniya, ta zama mai cin gashin kanta ba. Haka zalika David Doni, wani farfesa ne akan lamuran siyasar duniya a jami'ar Birmingham, shi ma cewa yi shirin Trump na kawo jami'an majalisar ministocinsa da manyan shugabannin kamfanonin fasahar ƙasarsa zuwa Birtaniya ya yi matuƙar ba da mamaki. Ya kamata Birtaniya ta ɗauki darasi da ƙasashe irin su Brazil, India, waɗanda Amurka ta lafta musu takunkumin haraji yayin da tun farko ba su hankalta ba. Ko kula da wannan nukuda, nukuda ce muhimmiya. Ya kamata Birtaniya ta ɗauki darasi da ƙasashe irin su Brazil, irin su India, waɗanda Amurka ta lafta musu takunkumin haraji yayin da tun farko ba su hankalta ba, ma'ana yayin da tun farko suka raina hankalin kansu lokacin da Amurka take shelanta musu irin waɗannan abubuwan na zuba hannun jari a cikin ƙasashensu da samar da wasu kamfanoni a cikin ƙasashensu da wata haɗin gwiwa da su ta tattalin arziki ko musayar wasu abubuwa. A lokutan za ka samu ba su gano irin makircin da Amurka take shirin shirya musu ba, suka miƙa wuya. Sai da suka kafu, wato ƙarfin tattalin arzikin Amurka ya tasiri a kansu ta yadda ƙasashensu ba za su iya rayuwa ba sai da waɗannan kamfanoni na Amurka, sai kuma ta zo take lafta musu haraji. Yayin da kayayyakinsu suka zamanto cewa tattalin arzikinsu ya dogara wajen abubuwan da suke shigar da su Amurka, wanda Amurka ita ta janyo aka kulla wannan hulɗar. Bayan wannan ya sun ji daɗin hakan, hakan ya zama kamar wani daga cikin tushe na samun arzikin ƙasar, sai take lafta masa haraji sai yadda take so, idan ba haka ba za ta haramta. Da haka ya kamata Birtaniya ta ɗauki darasi da wannan. Idan ta sake aka zuba wannan hannun jarin, aka samar da waɗannan wato a cikin kamfanonin fasahar Birtaniya, ya kasance waɗancan kamfanoni suke da jari mai tsoka a ciki, har ta kai ga suna da ƙarfin tushe a Birtaniya, to fa ƙarshe zai kasance wato sai abin da Amurka ta so Birtaniya za ta yi, sannan kuma za ta riƙa laftawa Birtaniya harajin da ba za ta iya biya ba, dole kuma ta yi biyayya saboda an riga an kama ta hannu. Duka fa wannan tsari ne, yan uwa, Allah muku rahama, da muke gani a ƙasashen mu na Afirka. Ba komai ke wahalar da mu ba sai irin wannan tsarin, kuma ƙaiƙayi ne ya koma kan mashekiya. Ita Birtaniya ba ita ta saka Najeriya da sauran ƙasashen Afirka wanda ta mulkin mallaka a haka ba, da ita da Faransa ita ce, ita ma gashi yanzu Amurka tana shirin yi mata irin wannan. To kaga kenan irin waɗannan bayanan suna cewa idan ana wa mai ɗa faɗa, kai mara ɗa, kai mara sai ka tsaya ka saurara. Ya kamata ƙasashenmu na Najeriya su saurari irin waɗannan bayanan, mahukuntanmu su saurara, su daina zuwa ana lafta musu bashi a ƙasashen Turai. Duk bashin da za su je a Turai su karɓo, babu abin da zai janyo wa ƙasar mu Najeriya sama da jefa ta a cikin masifa.
Jefa ta a cikin talauci. Wannan bashin wani abu ne da aka gina ƙasar mu akai. Za a je a ranto a ce za a yi ayyuka, sai barayi su sace. Da ayyukan ma ake da sauƙi. To ba aikin za a yi ba, barayi su sace, talaka ya fada cikin wahala, wajen biyan talaka su fada cikin wahala, wanda cire tallafin man fetur yana daga cikin wato biyan bashin da shugabanninmu na baya suka jawo mana. To saboda haka irin wannan ya isa in ana wa mai da faɗa, kai mai kunne mara uba, kai maraya, ka tsaya ka saurara. Ya kamata mu ɗauki darasi, mu riƙa nesanta kanmu da alaƙa da irin waɗannan hulɗoɗi da ƙasashen Turai. Da haka an gargaɗi Birtaniya da irin waɗannan kalamai. Shi yasa David Dunn, wannan farfesa da muke magana a kansa, wanda ya kawo waɗannan maganganun cewa su ɗauki darasi da Indiya da Brazil da sauransu, ya faɗi cewa bayan nan Trump mutum ne mai masifar wayo, yana da matuƙar dabara kamar irin sarakunan gargajiya na da. Tsada yana ishara zuwa ga sarakuna na can farko, mutanen da da suke da kaifin ƙwaƙwalwa lokacin babu kayan fasaha na zamani, babu wata hanya da zaka yi bincike na ilimi, amma suna da kwakwalwar da suke shirya abubuwa da suke juya duniya da haka. To Trump ya zama kamar irin waɗannan mutane. Duk da ci gaban da duniya ta yi, Trump yana iya murɗa abu, ya kitsa abu, ya riƙa juya duniya. Wannan shine abin da shi wannan farfesa ya faɗa a cikin waɗannan maganganu. Waɗannan kaɗan ne daga cikin maganganun da suka bayyana na suka da shawarwari waɗanda ake ba Birtaniya na ta taka tsantsan, ta kiyaye kutsa cikin abin da zai zama mata matsala. To bisa wannan, idan Birtaniya ta so, za ta iya haɓaka tattalin arzikinta, za ta iya haɓaka dukkan fasahohinta ba tare ta hulɗa da waɗancan kamfanoni na Amurka ba. Za ta iya alaƙa, za ta iya ci gaba ta zuba hannayen jari a kamfanonin bincike, a cibiyoyin bincike ita ma nata, ta yi ƙoƙari ta samar da kanta irin waɗannan kamfanoni, sai dai fata makara duk da haka. Sannan tana iya hulɗa da China, tana iya fasaha alaƙa da sauran ƙasashe waɗanda suka samu ci gaba sosai ta wannan fuskar, ba Amurka ba. In kuwa dole sai ta yi da Amurka, to dole sai ta yi taka tsantsan. Ƴan uwa, Allah muku rahama, idan ana wa Birtaniya haka, ya kuma irin ƙasar mu su Najeriya? Yau aka toshe Google, aka toshe Facebook, aka toshe kaza, ya kake gani? Game da wani abu namu da muka ƙirƙira, sai dai kawai mu ce Allah Ubangiji ya kyauta. Wannan abin da ya shafi wato dalilin wannan ziyara kenan, amma abin da ya shafi saɓani, kusan mun riga mun yi bayani game da shi, wato wannan saɓani wanda aka tafka tsakanin Trump da wato shi Mr. Starmer, Prime Minister na ainihin na Birtaniya, inda bayanan Trump bayanai ne da yi su a dunkule dai, yana cewa ne wato ina so in wato in ga an saki fursunoni waɗanda ke Gaza, sai dai na san cewa wannan al'amari, wannan yaƙi yana da sarƙaƙiya, zai iya ɗaukar lokaci mai yawa ana yi, amma dai Amurka na ban matakan da za a sako fursunoni. Kaga kenan kamar yana nuna cewa yaƙin ba zai ƙare ba, sai dai kawai suna ban matakai da wasu dabaru da za a saki fursunoni. Har ya nuna cewa sai dai inda damuwar take, Hamas sun ce za su fito da fursunonin kan tudu ta yadda za su zama sahun farko idan Isra'ila ta kawo hari. Daga nan gurin sai Trump ya ce shi yasa a koda yaushe ina so mu riƙa tuna wannan, kuma wannan shine ya janyo muka yi saɓani da Benjamin Netanyahu, Prime Minister ƙasar Isra'ila, a wasu 'yan gurare. Kamar yana nuna wa duniya cewa sun yi saɓani da shi Netanyahu akan a ci gaba da yaƙin ko kada a ci gaba. Shi yana ganin kada a ci gaba dan kar a kashe fursunoni, a wata hanyar dan kar su mutu. Shi kuma Netanyahu yana ganin a ci gaba ko da za su mutu, kawai a je a yi ta yi. Kamar haka yake ishara, duk da bai faɗi a baki ba. Haka zalika daga cikin maganganun da suka wakana a cikin hirar shine kin amincewarsa a fili, nuna kin amincewarsa a fili game da wato kafa ƙasar Falasɗinu, cewa hakan kafa Hamas ne. Yayin da Firaministan Birtaniya ya zo nasa bayanin, ya ambaci cewa muna buƙatar a zauna lafiya, tilas ne mu nemo wato hanyar da za ta tabbatar da hakan a Gaza. Yake cewa fursunonin da suka jima tsare a hannun Hamas, tilas ne a bar matakai masu kyau a kuɓutar da su. Ya ce muna buƙatar a shigarwa da Falasɗinawa kayayyakin agaji da gaggawa. Muna ta maganar amincewa da Falasɗinu, to amma ya kamata a ga hakan aikace. Duk waɗannan suna cikin maganganun da ya faɗa, wanda duka maganganun suna koma ne da kafa ƙasar Falasɗinu, daina barin abin ya tafi a surutu kawai, a bi matakan da suka dace don tabbatar da Falasɗinu a matsayin ƙasa, shigarwa da Falasɗina kayayyakin agaji da gaggawa, haka zalika tabbatar da zaman lafiya a Gaza tare da kuɓutar da fursunoni wato daga. Ba shakka waɗannan kalaman ba za su yi wa Donald Trump daɗi ba, duk da cewa a cikin kalaman Mr. Starmer ya ambaci goyon bayan Donald Trump na ganin bayan Hamas, inda ya kira su da suna ƙungiyar 'yan ta'adda, yana goyon bayan a ga bayan su.
Well, let me be really clear about Hamas. They're a terrorist organization who can have no part in any future governance in Palestine. And what happened on October the 7th was the worst attack since the Holocaust.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya babu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.